الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله، za mu ci gaba da karatunmu na hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan littafi a Jami'u Sahihu na Imam Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi. Za mu tashi babul Lahadi wa shiƙi
والشك في القبر.
fil qabari.
نعم.
Na'am.
باب اللحد والشك في القبر.
Babi kenan wato wanda zai magana akan wato lahadu, nau'i ne na kabari ko, da kuma shi shakku, yadda ake yin lahadu da shakku fil kabari a cikin sha'anin kabari, yayayin su yake, ya hukuncin su yake.
نعم. نعم. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله أخبرنا الليث بن سعد قال حدثني ابن شهاب عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجمع بين الرجلين من قتلى أحد.
Yake cewa wato ya kawo hadisi na Abdanu, ya ɗaga su zuwa ga Sayyidina Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yake cewa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ya jama'u bainar rajulaini min qatala Uhudin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hada tsakanin mutum biyu daga cikin wayanda aka kashe a Uhudu.
نعم. ثم يقول: أيهم أكثر أخذا للقرآن؟
Sannan ya ce, a cikinsu wanne ne ya fi riko da Alƙur'ani?
فإذا أشير له إلى أحدهما قدمه في اللحد.
Idan aka yi masa ishara zuwa ɗayansu, to sai ya gabatar da shi a cikin lahadu.
فقال: أنا شهيد على هؤلاء يوم القيامة.
Sai ya ce ni ne mai manzala ce ana shahidun ala haula yawmal qiyama, ni ne mai shaida akan wayannan a ranar tashin alkiyama.
فأمر بدفنهم بدمائهم ولم يغسلهم.
Sai umarni da abin ne su da jinanansu, walam yughsilun, kuma ba a wanke su ba. Kaga nan wajen babin nan yana so ya nuna ma wato ya ma bayanan lahadu da kuma shakku, wanda shi lahadu yawanci mutanen Hijaz shi suka fi yin sa, mu kuma nan wajen mun fi yin shakku, wanda za a yi in aka yi hakan za a tafi da shi kawai a miƙe ne. Shi kuma lahadu wanda kaga za a buɗe, in an yi hakan an yi hakan sai a je daga wajen ɓangaren gabas, shikenan nan za a buɗe a rara kenan ne inda za a su tura mutum. Yawwa, to shine kaga malamai dai suke cewa dai lahadin da ya fi, shi lahadu ya fi shakku ɗin. Yawwa, kamar yadda ya tabbata ina jin Sa'ad bin Abi Waqas ne, kaga aka ce yadda ya zo a cikin ruwayar Imam Ahmad, ina zaton yake cewa idan ya mutu ku yi masa lahadu, ya ce ya wasici da a yi masa lahadu. Na'am. Da kuma za ga shi a cikin wannan hadisi za ka ga gashi a tabwibin babin ya kama ganin shakku, amma a hadisin babu shi. To shine suke cewa wato faɗinsa da yake cewa wato ƙaddama hufin Lahadi, a gabatar da shi a cikin Lahadi. Yawwa, wanda ya zama a cikinsu shine ya farko da Alƙur'ani, to shine sai a gabatar da shi a cikin lahadu, shi kuma na biyan a jinkirtar da shi. To ta nan Imamul Bukhari wato ya fahimci cewa duk inda aka ce a gabatar da wani a cikin lahadu, to in ka gabatar da shi, shi wajen ya ci kafa, dole ka ajiye shi a nan inda ka yi ramin a nan ƙasa. To ta nan ya fito da wato hukuncin shi shakku a cikin wannan hadisin. Ina ganin an fahimta, tunda ka ga shi ai shakkun fa in za a yi lahadin ai sai an yi shakkun a tafi da yaƙi haƙa straight, sai an yi haƙan an yaƙan su yi shi da tsirfi, sai kuma a rarake gefe. Yawwa, to idan ya zamo an rarake gefen ka tura ka tura sai ya zamo ya cika, dole ka ajiye a nan kuma inda yake, kaga an samu shakkun kenan. To amma wani kaifin fahimta ne da fiqihu nasa.
نعم.
Na'am.
باب إذا
Yawwa, to kaga kuma sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam a koma zuwa ga Allah, kaga sai bacin abin da ya faru ya faru, sai suke tunanin to Lahadi za a yi ko shakku. Tana akwai Abu Ubaidata shine mutumin Maka, a lokacin su Maka shakku suke yi, su kuma Madina suna yin lahadu. Sai aka ce to shikenan wanda ya riga zuwa sai ya nasa. An san dai Allah zai zaɓa manzansa wanda ya fi. To an ce sai wanda yake lahadin sai ya riga zuwa.
To shikenan sai aka yi lahadu ɗin. To shi sa suke cewa lahadu shine wanda yake mafifici. Na'am.
باب.
Hada babun.
إذا أسلم الصبي فمات هل يصلى عليه؟
Idan ƙaramin yaro ya musulunta, yaro ne ƙarami wanda bai balaga ba ya musulunta, yana musulunta kuma sai ya mutu, shin za a yi masa sallah?
وهل يعرض على الصبي الإسلام؟
Shin ana bujirarwa da ƙaramin yaro musulunci? Yaro wanda bai balaga ba, ɗan shekara 3, 4, 5 zuwa 10 bai balaga ba, kai masa ta yin musulunci, ane masa?
نعم. وقال الحسن وشريح وإبراهيم وقتادة.
Ya ce Malam Hassan albasari ya ce da alkali Shuraihu da Ibrahimun Nakha'i da Qatadatu ɗan Du'ama.
إذا أسلم أحدهما فالولد مع المسلم.
Ya ce to iza aslama ahaduhuma, idan ɗayansu ya musulunta, ma'ana iyaye kenan,
نعم.
suna duk kafirai ne,
نعم.
sai suka haifi ɗa, sai uwar ta musulunta ko uban ya musulunta, ɗaya bai musulunta ba, ya ce falwala da ma'al musulmi, ɗan sai a ba musulmin saboda ƙarfin musulunci. Idan uwar ce ta musulunta, to sai hukuma sai ta ƙwace ɗan sai a ba uwar, ba za a ba shi uban ba. Yawwa, idan kuma uban ne musulunta, sai a ƙwace ɗan daga wajen uwar sai a miƙa uban. Wakana Ibn Abbas.
نعم. وكان ابن عباس رضي الله عنهما مع أمه من المستضعفين.
Ya ce to ai kaga ga Abdullahi dan Abbas tare da mahaifiyarsa suna daga cikin almustad'afina, wanda suka abin rauno, wannan wanda suka masu rauni, wanda ba su samu damar yin hijira ba, wanda suka zauna a Maka.
ولم يكن مع أبيه على دين قومه.
Na'am.
ولم يكن مع أبيه.
Ka gani, bai zamo tare da babansa ba akan addinin mutanensa, su ne mushrikai, shine Abbasu, saboda a lokacin Abbasu bai musulunta ba, ita kuma mahaifiyar ta musulunta. Na'am, to kaga sai ya zamo tare da mahaifiyarsa.
وقال الإسلام يعلو ولا يعلى.
Ya ce Ya ce shi musulunci daimin shi yake yin sama, shi yake ɗaukaka, ba wani abu da yake ɗaukaka kan musulunci.
نعم. حدثنا عبدان أخبرنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال أخبرني سهل بن عبد الله أن ابن عمر رضي الله عنهما أخبره أن عمر انطلق مع النبي صلى الله عليه وسلم في رحل قبل ابن زياد.
Yake cewa hadisin da ya Abdanu ya karɓa daga Abdullahi dan Mubarak, shi kuma daga Yunus dan Yazid al-Aili, daga Zuhuri, daga Salimu, shi kuma daga mahaifinsa. Yawa cewa yake cewa Sayyidina Umar ya tafi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama fiyar haɗin a cikin wata tawaga ƙibal ibn Siyadin, wajen wato Ibn Sayyadin.
حتى وجده يلعب مع الصبيان بني مغالة.
Ya ce to yake ci kenan, wato mazala ya tafi tare da shabansa gurin Ibn Sayyadin har suka same shi, shi Ibn Sayyadin yal'abu ma'as sibiyani, yana wasa da yara.
نعم.
Inda udumu bani magalata, a wajen ganuwan nan ta Banu Magala.
وقد قارب الصبيان الحلم.
Alhalin a wannan lokacin shi Ibn Sayyad ya kusanci yin mafalki, kaga ya kusan balaga kenan, yana ƙaramin yaro kenan.
نعم. فلم يشعر حتى ضرب النبي صلى الله عليه وسلم.
Wanda shi Ibn Sayyadin, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar Imamu Ahmad, sababin da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya tafi gurinsa, shi ɗa ne na Yahudawa, shi Ibn Sayyadin, don haka sai aka haife shi da ido ɗaya, kuma sun ce idan kuma kowa goshi yake ne, haka aka haife shi, kamar yadda aka siffanta Jujal sai aka haife shi haka.
نعم.
To saboda haka a lokacin sai aka yi ta maganganu, ana ganin ko Jujal ne ya bayyana, ko Jujal ne ya bayyana, yawwa, ko Jujal ne ya bayyana. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi sai ya tafi inda yake tare da sahabbansa.
فلم يشعر حتى ضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده.
Ya wato shi Ibn Sayyadin bai ankara ba har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato kamar ya sanya hannunsa ya ture, ya kamar ya buge shi da hannunsa.
ثم قال لابن صياد:
Sannan ya ce da Ibn Sayyadin,
تشهد أني رسول الله؟
ya ce shin ka shaida ni ma'aikin Allah ne?
فنظر إليه ابن صياد.
Na'am.
فقال نعم.
Fanazar, to don haka sai Ibn Sayyadin, an ce sunansa Sab, To sai ya duba zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال: أشهد أنك رسول الأميين.
Ya ce, sai ya ce ai ya shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'aiki ne zuwa ga mutanen Makka, zuwa ga Larabawa, ko ya faɗa haka.
فقال ابن صياد:
Yawwa, to an ce a cikin wannan, wato su Yahudawan da ake da shi Ibn Sayyadin ya taso a cikin, tun da shi ma ɗansu ne, sun yadda da risalar manzon Allah, sun yadda da manzon Allah. To amma saboda hassada sai suke furucin cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama rasuli ne amma zuwa ga Larabawa kawai, saboda sun san manzon Allah annabi ne. To shi kuma Ibn Sayyadin yana ji daga gurinsu, shi ma sai ya furta haka. Allahu alam kuma. Na'am.
نعم. فنظر إلى ابن صياد.
Hmm?
فنظر إليه ابن صياد
Sai Ibn Sayyadin ya duba zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال: أنا ɗan kawai da
Ya ce, ashhadu annaka rasulul ummiyina.
نعم.
Faqala Ibnu Sayyad nabi sallallahu alaihi wasallam, atashhadu inni rasulullahi?
نعم.
Shi ma Ibnu Sayyadin sai ya ce wa shugaba, cin ka shaida wai shi ma annabi ne? Shi Ibnu Sayyadin din ya faɗa haka. To dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallama kamar sai wato yi watsar da maganarsa.
فرفضه. وقال: آمنت بالله وبرسله.
Ya ce, Mazala sai ya ce amantu billahi wa bi rusulihi, ni imani da Allah da ma'aikansa.
فقال له: ماذا ترى؟
Ya ce to me kake gani? To kaga ta nan wajen da yake cewa farafadahu, da shi Ibnu Sayyadin ya ce wai shi ya ce ka shaida ni ma annabi ne, in ji Ibnu Sayyadin. Farafadahu, mazala sai watsar da maganan tasa, ko sai ya ce amantu billahi wa rusulihi. Ta nan za ka fahimci idan mutum ya zo da wani abu wanda yake fashishi, kamar wata kalma wadda ta saba wa addini, balantana kalma wadda ta ake rashin ladabi ga janabi mai girma mafi tsarki ga jami'in na Rasulullahi, ba a so a yi ta faɗanta. Kai ma da kake faɗan sai ka shiga cikin haɗari, ka shiga cikin laifi, sai ka shiga cikin laifi. Idan an kawo to shikenan, ko da sai a yi ƙoƙari a kawar da magana. Kaga a nan wajen shi Ibn Sayyadin da ya faɗi wannan mummunan kalmar, yana faɗa sai ya ce fara fada. Manzala san sama sai watsar da aka watsar da magana, sai ya ce amantu billahi wa rasulihi. To da Allah yan uwa a dinga kiyayewa, ba a faɗin wani abu musamman abin da aka yi mummunan ladabi ga janabi mai girma, kai kuma ka zo kai ta faɗa, kai ta faɗa, sai ya zamo akwai haɗari a ciki. A dinga kiyayewa. Sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙarfi ne da shi, girma ne da shi. Allah yana kishin janabi na sayyidina Rasulullahi, ko dan saboda yara shi ba a san ai ta yaya ta barna, ai ta yaya ta. Wani zubin yara, in yara suna yawan ji ai wane ya ce kaza, ai wane ya ce kaza, ai wane ya ce kaza, to kamar kana dasa musu wani ciwo a cikin zuciyarsu. Yanzu da a nan ƙasar wallahi tallahi an ba mu labari, an ce Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, sunansa in aka faɗa sai an riƙe kai saboda girmama shi da ake, saboda ta'azimi Shehu Usmanu. In aka faɗa kai ka ce wani mala'ika aka faɗa, saboda ta'azimi, saboda waliyan Allah ne. Amma yanzu zamani ya zo, duk yara an tusa musu a taɓa kowa ma ba komai ba ne. Ta wuce ma har aje inda ba a taɓawa, inda Allah yake kishi a taɓo nan, kuma a zo a yi ta yaya ta abin. To kaga wannan tashin hankali ne. Allah yan wan an ji barna a daina yayata ta, a daina yayata ta, a daina faɗanta. Yasa mu nan mun ji irin wannan ba ma so ma mu ga yara sun ji. To wani zun ba yadda za ka yi a cikin wayan nan, ba irin ɓarnar da yara ba za su ji ba, sai dai addu'a. Allah ya yi mana.
آمين.
Na'am.
فقال له: ماذا ترى؟
Ya ce me kake gani?
قال ابن صياد: يأتيني صادق وكاذب.
Ya ce, mai gaskiya yana zo min da kuma wanda yake mai ƙarya da maƙaryaci, saboda shi Ibn Sayyadin ya bayyana kuma yana wani abu kamar na bokanci.
نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ولد عليك الأمر.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ai an rikita lamarinka.
ثم قال له النبي صلى الله عليه وسلم:
Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi,
إني قد خبأت لك خبيئا.
ni na ɓoye ma wani abin ɓoyewa.
فقال ابن صياد: هو الدخ.
Ibn Sayyadin ya ce, shi ne hayaƙi?
Faƙala manzala ce kawai.
فلن تعدو قدرك.
Ya ce ai ba za ka ƙetare iyakarka ba.
فقال عمر رضي الله عنه: دعني يا رسول الله أضرب عنقه.
Sai Sayyidina Umar ya ce: Ya Rasulullah, ka ƙyale ni in cire makai wannan, in yanke makansa.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن يكنه فلم تسلط عليه.
To idan kuma shi ɗin ne wanda ake zato shi Dujal ɗin ne fa, to ai ba za a ɗora ka a kansa ba, ba za ka sami iko a kansa ba. Wa in lam yakunu, idan kuma ba shi ba ne kuma babu alheri a cikin kashe shi da za ka yi.
فلا خير لك.
To abin da yake kaga a can babin ya gaya ma wahal yu'radu, haka ya ce ko wahal yuradu ala sabili islam, shin ana bijirar da musulunci ga ƙaramin yaro? To sai ka ce nan faɗin manzo Allah da ya ce masa tashhadu anni rasulullahi, wannan shi yake nema. Kuma an ce shi wani Ibnu Sayyadin din daga baya kuma ya musulunta, yawa ya musulunta daga baya. Na'am.
نعم. وقال سالم: سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول:
Yake cewa Salim ya ce na ji ɗan Umara yana cewa
انطلق بعد ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da Ubayyu ɗan Ka'abu
نعم إلى النخل التي فيها ابن صياد،
zuwa wajen dabinan nan da Ibnu Sayyadin yake cikinsu.
وهو يقتل أن يسمع من ابن صياد شيئا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je sai yake kariya, kamar yake kare kansa, wato dan kashi Ibnu Sayyadin ya gan shi, saboda ya ji wani abu, ya ji wani furci daga Ibnu Sayyadin din
قبل أن يراه ابن صياد.
tun kafin shi Ibnu Sayyadin din ya ji. Manzo Allah yake so ya ji wani abu daga gurinsa, yadda suke faɗa a gane shin Dujal din ne ko ba shi ba ne.
فرآه النبي صلى الله عليه وسلم.
Yawa fara'ahu nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa muddajun, sai manzo Allah sallallahu ya ga wato Ibnu Sayyadin, alhalin shi Ibnu Sayyadin din yana kishin gidi.
نعم، يعني في قطيفة له فيها أو زمرة.
Ramzatun aw zamzatun. Fara'at ummu ibn Sayyadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ita mahaifiyar Ibnu Sayyadin sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
نعم، وهو نعم.
wa huwa yattaqi bidzu'in nahali, yana yin kariya wato da wasu kututturan dabino.
نعم، فقالت لابن صياد: يا سافي.
Sai ta ce wa Ibnu Sayyadin, ta ce ya Safi, sunansa ne.
يا سافي. نعم، وهو اسم ابن صياد.
Wa huwa ismu, wannan suna ne na Ibnu Sayyad. Hada sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم، هذا سيدنا محمد.
Ta ce ga shugabana, ta faɗi sunan annabi sallallahu alaihi wasallama.
فصار ابن صياد.
Sai ya zabura shi Ibnu Sayyadin.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce lau tarakatu, ina ma ta ƙyale shi da ya bayyana an fahimci lamarinsa.
لو تركته بين. وقال شعيب في حديثه: فرفضه.
Ya ce amma shi Malam Shu'aibu a cikin hadisinsa abin da ya ce fara fasahu, shi abin da ya ce kenan fara fasahu maimakon fara fadahu, ma'ana sai ya zunguri shi.
فرفضه. نعم. رمرمة.
Ya ce shi kuma ya ce ramramatun au zamzamatun. Wa ƙala Uƙailun, shi kuma Uƙaili ya ce duk da wayannan almadaran Ibn Shihab Zuhuri ne.
رمرمة.
Shi kuma ya ce ramramatu shi Uƙailu. Wa ƙala Ma'amaru, shi kuma Ma'amari ya ce shi ma dai almadirin Zuhuri ɗin ne.
رمزة.
Shi kuma ya ce ramzatu, kusan dai duk ma'ana ɗaya ce. Na'am, alhamdulillah, ina ganin mu tsaya nan ko lokacin ya abin nan kuma babin yana da yawa.